Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya za ku ji cewa fadar Sarkin Musulmi ta ce Laraba za a fara duban watan Sha'aban. Ƙungiyar alarammomi sun ce suna goyon bayan karatun Ƙur'anin da ake shirin gudanarwa a Abuja. Haka zalika za ku ji ta yadda wasu ɓata gari suka kashe wani magidanci bayan an san kuɗin fansa. A Gabas ta Tsakiya kuwa za ku ji cewa wani tsohon Bafalastine ya rasu a kan titin Al-Rashid yayin da yake kan hanyar komawa arewacin Gaza. Za ku ji cewa dakarun Ukraine da na Rasha sun ba da rahoton an gwabza ƙazamin fada a fagen daga a gabashin Ukraine. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Fadar Sarkin Musulmi ta ce ranar Laraba za a fara duban watan Sha'aban. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya mai alfarma Sa'ad Abubakar na uku ta buƙaci al'ummar Musulmi da su fara duban sabon watan Sha'aban na kalandar Musulunci daga daren Laraba. Kwamitin ganin wata na Najeriya a fadar Sarkin Musulmi ya ce ranar Lahadi ce za ta zama 29 ga watan Rajab, daidai da 29 ga watan Janairun 2025. Wata sanarwa da fadar Sarkin Musulman ta fitar ta ce, idan aka ga watan a kai rahoto zuwa ga hakimi ko mai anguwa mafi kusa, wanda shi kuma zai sanar da fada. Watan Sha'aban dai yana da muhimmanci a kalandar Musulunci saboda daga shi ne za a shiga watan azumin Ramadan. Ƙungiyar alarammomi sun ce suna goyon bayan karatun Ƙur'anin da ake shirin gudanarwa a Abuja. Ƙungiyar alarammomi da haɗin gwiwar ƙungiyar dattijai matasan Najeriya sun nuna amincewarsu da shirin gangamin karatun Ƙur'anin da ake shirin gudanarwa a babban birnin tarayya Abuja, mai taken Nigeria Quranic Festival. Sun cimma matsayar ne a safiyar yau Talata bayan kammala tattaunawan da 'yan kwamiti ƙarƙashin jagorancin Alaramma Murtala Muhammad Gamji. Muna ɗauke muku da martanin Imam Muhammad Auwal Asharif, inda ya yi magana kan makircin da ake ƙullawa a kan taron Ƙur'anin Festival. Daga ƙarshen labaran za mu kawo muku bidiyon. A Gabas ta Tsakiya, wani tsohon Bafalastine ya rasu a kan titin Al-Rashid yayin da yake kan hanyarsa ta komawa arewacin Gaza. A ranar Litinin ne Falastinawa da aka kora daga gidajensu suka fara komawa arewacin Gaza da kudancinta. Dakarun Ukraine da na Rasha sun ba da rahoton an gwabza ƙazamin fada a fagen daga a gabashin Ukraine. Rundunar sojojin Ukraine ta ce a yau Talata dakarunta sun daƙile hare-haren da Rasha ke kaiwa a yankin Donetsk, yayin da Moscow ta sanar da cewa ta ƙwace wani matsuguni a birnin, wanda ya ƙara taimaka mata wajen ci gaba da take samu a fagen daga cikin shekarar da ta gabata. Kafin mu yi tsokaci a kan bidiyoyin, ga bidiyon mutanen da suka yi garkuwa da magidanci, suka karɓi kuɗin fansa kuma suka kashe shi.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sananan jihar Kano. Waɗannan mutane da kuke gani, akwai rahoto da muka samu, wato daga unguwar Jambulo, daga wasu bayan Allah, akan cewa an yi garkuwa da mahaifinsu mai suna Alhaji Atiku Mu'azu, wanda babban mutum ne, wanda bayan an yi garkuwa da shi, wato an nemi su ba da kuɗin fansa naira miliyan 20, wanda a cikin kuɗin sun ma ba da wani abu a ciki, amma duk da haka ba a sako shi ba. A bayan shigar da wannan korafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari domin ganin cewa an kuɓutar da wannan magidanci, sannan kuma da kama waɗanda ake zargi da wannan aika-aika, wanda aka fara bincike, wanda kuma daga rahotanni, daga bayanai da aka samu, aka gano cewa akwai wanda shi ya shirya wannan kitimurmura, ya yi kidnapping ɗinsa, wato ya garkuwa da shi, ya yaudare shi da sunan cewa zai tafi da shi wato Ya bashi motarsa. Dama akwai wani wanda ya yarda da shi a bakanikensa, ya karɓi motarsa za a gyaro, suka tai masa hanya hanya, wato ba a dawo da motar ba. Sai abokin bakaniken, wato shi bakaniken alhajin kenan, wato gashi nan ya ɗauke shi a motarsa wai za a je a ɗauko motar a garin Kazaure a jihar Jigawa, wanda kuma daga nan sai ya tafi da shi garinsu, wato ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa. Daga can suka ajiye shi a gidan wannan bawan Allah da kuke gani na ƙarshe. Wannan kuma na tsakiya shine wanda yake gadinsa, wanda bayan sun ajiye shi a gidan nan tsawon kwanaki 3 da wuni 1, kuma sun karɓi kuɗi a ciki naira miliyan 2, duk da haka suka je, saboda ya gane su, suka kashe shi. To bayan sun kashe shi kuma suka ɗauki gawar suka je can daji a jihar Jigawa suka yasar. Bayan mun kama su, wannan na farkon bai yi wata wata ba, ya tabbatar da cewa duk shine, wato da abokinsa wanda yaron alhajin ne magidancin, suka haɗa baki suka ɗauke motar. Sannan kuma bayan sun ɗauke motar aka ɗauke shi, tsautsayi dai ko in ce ƙara kwana ya kai ga wannan aika-aika. Gashi yanzu ya zo hannu, za ku ji daga bakinsa. To abin mamaki fa shine lokacin da 'yan sanda suka fara bibiyar kama shi, dole mu gode al'ummar jihar Kano na adoyi da ake na zaman lafiya, sai ya fara ihu wai ga masu garkuwa da mutane, yawa 'yan sanda ihu, wanda bayan yawa 'yan sanda ihu, ba dan Allah ya kiyaye ba sai ka ji wani abu daban. Ya kuma yunkurin guduwa, wanda a cikin yunkurin guduwan nan dai ga nan dai ga kafarsa nan, za ku ji a abin da ya faru. Kai mun magana da ƙarfi. A me sunanka?
Abubakar Sadiq.
Da ƙarfi mana.
Abubakar Sadiq.
Shekarunka nawa?
33, 33.
A ina kake da zama?
Jigawa.
Jigawa? A ina?
Ringim.
To a nan Kano a ina kake da zama?
Ina zaune a can Ɗorayi.
To a taƙaice nake so ka ban labari. Me ya faru da wannan mutum? Ya aka yi a taƙaice?
Eh, kamar dai yadda ka faɗa hakan yake. Sun shi yaron sa Muhammad.
Da ƙarfi mana.
Shi yaron shi Muhammad ya karɓi motar shi bai da mishi da shi ba, wanda shi kuma ya kawo min ƙorafi. Wanda muka je mu kuma Wanda shi kuma ya kawo min ƙorafi za a je a karɓar mishi, aka je aka karɓar mishi, za a karɓar mishi, daga nan aka je aka ajiye shi.
Da ƙarfi mana, ba a ji. A ina wa ya ɗau mutumin?
Da ni muka tafi, da ni da shi muka tafi.
Da mai gidan?
Yes.
Me kace masa kafin ka ɗauke shi?
Za zancen mota ce da za a je a karɓo.
A ina?
A hanyar Kazaure da yaron sai tafi da shi ya ajiye ta.
To me kace masa kuma ka tafi da shi Ringim?
Abin da dai duk the same thing, abin da zancen mota ce dai.
To da aka je da shi Ringim, a ina aka aje shi?
An ajiye shi a gidan bawan Allah nan.
A gidan wancan na uku. Eh? To a nawa aka karɓa kuɗin fansa?
1,800.
O, 1,800. Na?
Eh, 1,800.
To su kuma sun ce miliyan 5 suka tura muku. To a kana jina da kyau? Ya aka yi da kuɗin?
Da shi aka rarraba, wanda sauran da suka yake gurin su lokacin aka ba su wanda zai ci gaba da cin abinci da sauran wasu abubuwa.
Kai nawa aka baka a ciki?
Na 300 aka samu aka ban mun a ciki.
Na'am?
A lokacin 300.
Naira 300?
Eh, 300,000.
To ya aka baka ɗan kuma kai da kai garkuwa da shi sannan kuma?
Eh, saboda su sauran wayanda za su ci gaba da hurɗa da shi su za su.
Wannan na kusa da kai wace rawa ya taka?
Shi ma yana tare da mu.
Yana tare. Shi wannan aikin me a cikin harkar?
Shi ne wanda ka ce ya zauna da shi.
A ba na ce ba dai, ai kai za ka gaya min yanzu ko?
Shi ne wanda ya zauna da shi.
A ina ya zauna da shi?
A gidan wannan.
Nawa aka bashi wannan?
500.
500. To ya aka yi da mutumin bayan an fitar da shi daga gidan?
Bayan an fitar da shi daga gidan, mun yi canji ne zuwa shi wannan yaron nashi.
Eh, ya aka yi masa mutumin?
Eh, shi ne nake gaya maka.
A taƙaice ai, ya aka yi masa?
Canji da shi. Daga motata muka ɗauko shi daga gidan muka.
Kawai ya aka yi masa?
Shi ne Muhammad shi aka bawa shi.
Ya kuka yi, ya aka yi masa, ya aka yi da shi?
Shi ne Muhammad, shi ne.
Eh, me aka yi ma mutumin? Ai sai ka mai bayani ko mutane suna ji.
Shi ne da muka ɗauke shi muka ba Muhammad da yaransa.
Eh, me aka yi masa to?
Muka ba shi da sauran cikon kuɗin da zai ci gaba da kula da shi.
Me aka yi wa mutumin?
Ok, daga ƙarshe sun kashe shi. An kashe shi.
Me sunanka?
Adam Abubakar.
Na'am?
Adam Abubakar.
Shekaru?
29.
Unguwa?
Sharaɗa.
Kai wace rawa ka taka?
Ni na ba da account ɗina wajen saka kuɗi. Sannan kuma mun zauna da mutumin na tsawon kwana ɗaya.
A ina?
A Ringim.
A wani wuri a Ringim?
A unguwar su wannan.
Waye? Gidan waye?
Gidan Alajiji.
Ina yake?
Gashi nan.
To kai nawa aka baka a kuɗin?
Ni an ban 500.
Naira 500?
500,000.
Kai fa suna?
Ni suna na Alhaji ya musu Ringim.
To kai me naka a ciki?
Ni abokina ne mun waya ya ce mun ga sanan sun zo da sojoji za su je aiki, za su biyo ta gidana su zauna su ci abinci su yi sallah su wuce.
Na da dogo na ce buɗe mai gate, ya shigo gidana da mota da sojoji, ya ce su za su ci abinci da sallah, suka ce zai je gidan mamansa ana taron suna. Na ce to ba damuwa. Suka wuni, ya ce kwana za su je ƙara kwana. A kwana na biyu na uku ya yake gaya mun sun zo da suspect gidana. Bai gaya ba, amma yanzu ya gaya mun. Na ce a'a, in dai suspect ne a ɗauki a tafi. Ya ce a'a, ai za ogansa zai kira su daga Kano, za a ɗauki wannan suspect a kai mar Kano.
To a kuɗin da aka karɓa, kai me aka baka?
Ni ya ce min ga 100,000 in riƙe gudunmawar bikina. Na ce mata na gode.
Ok, za ka yi biki.
Eh, wannan ma yasa.
To ya magana shi mutumin da aka ajiye a gidanka ba?
Ai shi yake gaya mun sun zo da suspect gidana, tun da ɓangare ɗaya na ba su suka zauna a cikin gida.
Ok, kai ka taimake su kenan.
Ya ce to tunda kun zo da suspect aka yi ofis.
To Allah ya kiyaye. Shi yasa da muke so ai mu je gaskiyar kowa ko? To ga su dai yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu, duk wanda aka kama da laifi da wannan laifuka na garkuwa da kuma kisan kai. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Sannan muna ƙara addu'ar duk wasu ɓata gari da suke yunƙurin wato ganin cewa mutane ba su zauna lafiya ba, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Duk wasu kuma wanda ba sa son zaman lafiya a wannan jiha, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. Allah ya ci gaba da ba mu ingantaccen tsaro da zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Ga raddin Muhammad Awal Asharif, inda ya yi magana kan makircin da aka kulla a kan taron Ƙur'anin Festival da za a gudanar a babban birnin tarayya Abuja.
Amma duk an zo saboda ƙarya, wai malamai wannan ya hau ya ce a'a, ai ba kwaskwarima, ai ba Quran Festival ba ne, ko ku kira shi Quran Conference, ko ku ce Quran Festival, kai in ba kun ga dama ku ce Quran Carnival. Mu dai a gurin mu kun wulaƙanta Alqur'ani, kuma ƙarya ne, yaudara ne. Saboda Allah, Malam Muhammadu, a ce taruwa in dai za a karanta Alqur'ani a masallaci za a karanta ko? Ko a masallaci Allah ya ce a karanta Alqur'ani ba? A ina Allah ya ce a karanta Alqur'ani? A masallaci. To amma an ce a taru a filin ƙwallo a karanta Alqur'ani dan yaudara da ƙarya. Dan me? Saboda za a samu kuɗi, za a shirya munafunci, za a shirya ƙarya. Ana kashe mutane ba dare ba rana. Ku kuma kuna ɗiban kuɗin mutane kuna wadaƙa da shi, kuna ɓanna. Sannan kuma a haka ne wai wasu malamai za a ce wai an taru, wai ai ba shugaban ƙasa ba ne, ba gwamnati ba ce, wani mai kuɗi ne. Shi fa mai kuɗin nan da ake magana, shugaban wata babban ma'aikata ne na gwamnatin tarayya fa. Yanzu duk wani shugaban wata ma'aikata ya isa ya wani abu ba da umarnin shugaban ƙasa ba? Yanzu cikin gidana, matana misali, in za su je anguwa, wa za su tambaya? Ni za su tambaya. Idan akwai buƙatar wani abu, wa za su gaya ma? Ni za su gaya ma, domin haƙƙinsa na guri na. Abin da zai faru ba su gaya mun ba, na fita, sun kira ni a waya ba a samu ba, sai rashin lafiya ko wani abu, za a yi a tafi asibiti. Saboda wannan ana gaya mun ma zan ce a to ai kuma kusa abin da ya kamata kenan. Ƙarshen ta ma sai suna asibitin ana ƙoƙarin kira na a same ni, yawwa, wane ne bai da lafiya, wane ne kaza, wance kaza, ana neman kaza misali, in ce to zan turo wani, ko kuma wanda zan turo kuɗi ne in turo wanda ina kusa ne in ce ga nan zuwa. To a ce wai babban jami'in gwamnati wai shi ne ya je wata ƙasa ya ga ana yin Quran Festival, sai ya ce bari a zo a yi a Najeriya. Babban jami'in gwamnati. Babban jami'in gwamnati, wai za a yaudari mutane. Malamai suna ganin gaskiya su danna gaskiya saboda kwaɗayin abin duniya. Yashtaruna bihi samanan qalila. Bi'sa mashtarau bihi. Suna sai da shi da 'yan kuɗi ƙanƙani, 'yan ƙananan kuɗi, kuɗaɗen da ba za su amfane su ba. Ya sun ce ba wani mawaƙi ne yana cewa ko iza na ɗarƙar menene gani ko na manta baitin nan, idan wanda ya mai kuɗi ya yi ƙarya sai a ce ya yi gaskiya, idan talaka ya yi gaskiya sai a ce ya yi ƙarya. To shugaban ɓangaren gwamnati wa ya ba shi dama? Ina ya samu kuɗin da za a kashe fiye da naira biliyan 60 ko 70? An sai a bincike shi ina ya samu. Kuma inda gaske su malaman suna son a taimaki Alƙur'anin ne, sun san duk inda tsangaya suke, sun san alarammomi, a bi su a ba su naira miliyan ɗaiɗai mana. In aka bi a biliyan 70, idan aka bi za a ba alarammomi 70,000 naira miliyan ɗaiɗai. Dan Allah bai fi ba? Yanzu alarammomi nawa ne wanda in ka ba shi naira miliyan 1 ka fitar da shi daga talauci? Ka fitar da shi daga talauci. Amma duk an zo saboda ƙarya, wai malamai wannan ya hau ya ce a'a, ai ba kwaskwarima, ai ba Quran Festival ba ne, ko ku kira shi Quran Conference, Ko ku ce Quran Festival, kai in ba kun ga dama ku ce Quran Carnival. Mu dai a gurinmu kun wulaƙanta Alƙur'ani, kuma ƙarya ne, yaudara ne. Amma in addu'a za a yi, mu ɗin nan kullum sai mun ma ƙasa addu'a. Domin duk ɗan Najeriya yanzu ya san Najeriya na neman addu'a. To amma ko da tana neman addu'a, tana neman me? Tana neman kuma aiki. Sai an yi aiki. Dole sai an tsaya an yi gaskiya. Waɗanda ke zalunci dole sai an gaya musu. Ba zai yi wai a shiru ana kallo ana abin da bai kamata ba.
Babban abin mamaki da ba a saba gani ba ya faru a gwamnatin Tinubu, wanda hakan ya saɓa wa gwamnatocin baya, shi ne ƙara wa mutum lokacin wa'adin aiki alhalin lokacin ritaya ɗinsa ya yi. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya na tuhumar ɗan jarida Sawe da kiran Babban Sufeto na 'Yan Sanda da sunan shugaban 'yan sanda ba bisa ƙa'ida ba. Jaridar Sahara Reporters ta ruwaito cewa Babban Sufeton 'Yan Sanda na Najeriya, Kayode Egbetokun, ya yi sauyin wa'adin ritayarsa daga Satumbar 2024 zuwa Oktoban 2027 a cikin sabuwar jerin sunayen manyan jami'an 'yan sandan da aka fitar kwanan nan. Wannan sauyin ya jawo cece-kuce kan tsarin ritaya da kuma yadda ake gudanar da harkokin shugabanci a rundunar 'yan sandan. Tun da farko, an tsara wa'adin ritayar Egbetokun bisa ƙa'idar aiki da shekaru da kuma tsawon lokacin da ya kwashe a aikin. Sai dai wannan sauyin ya nuna cewa akwai yiwuwar sake duba tsarin ritayar manyan jami'ai a cikin rundunar. Masana harkokin tsaro da wasu jami'ai sun bayyana damuwa game da wannan sauyin, inda suke ganin hakan na iya tasiri ga tsarin aiki da adalci tsakanin jami'ai masu matsayi daban-daban. Kodayake har yanzu ba a samu cikakken bayani kan dalilin wannan sauyin daga ɓangarorin hukumomi ba, amma ana sa ran zai haifar da ƙarin tambayoyi daga masu ruwa da tsaki. Za a ci gaba da sa ido don ganin yadda wannan lamarin zai ci gaba da gudana, musamman ma dangane da tasirinsa ga shugabancin rundunar 'yan sanda da ma ƙasa baki ɗaya.
Duka a nan labaran ya zo ƙarshe, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Wannan dai karatun Ƙur'anin Festival ya zo da bambance-bambancen ra'ayoyin al'umma da dama, daga ciki har da malamai, wanda malaman suke ganin cewa bai kamata a yi ba, wasu kuma suke ganin cewa ya kamata a yi, kamar dai ɓangaren alarammomi, wanda yanzu haka ƙungiyar alarammomi wanda Muhammad Gamji ke jagoranta sun gudanar da taro cewa babu gudu ba ja da baya, tabbas suna akan maganar su ta gudanar da karatun Ƙur'ani Festival wanda za a gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Duk da wasu malamai suna ganin cewa bai kamata a ce an kira karatun Ƙur'ani da za a gudanar ba da suna festival, kamar wulaƙanta Alƙur'ani ne da kuma tozarta Alƙur'ani. Wasu malaman suna ganin cewa ya kamata a ce in ma za a yi ne, a ce an yi a cikin masallaci ko wani waje na kamala, ba wai a cikin hilin ƙwallo ba. Sai dai mu ce to Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen dukkanin wasu abubuwa da suke shirin tasowa da kuma wanda suke damun mu baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ku fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.